Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tunda nake ban taɓa ganin abin da ya matuƙar tayar min da hankali kamar wannan ba, kuma tabbas kuma zai tayar muku da hankali. Bari ku ji abin yadda ya faru. Wato wannan matashin da kuke gani wani yaro kenan wanda ya kashe mahaifiyarsa. Dududu ga baki ɗayansa bai fi shekara 22 ba, amma ya yi wannan aika-aika. Wata babbar kotu ce a jihar Kano ta yankewa wannan matashin ɗan shekara 22 da ake kira Sagiru Rijiyar Zaki hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsa da laifin kashe mahaifiyarsa da ya yi, bugu da ƙari kuma ya kashe ‘'yar uwarsa. Wannan masifa har ina. Kamar da kuke gani, yana riƙe da wata sukundireba ƙatotuwa, a ɗaya gefen kuma yana riƙe da zani na mahaifiyar tasa. Wato tabbas wannan abin dole ya baka tsoro ya kuma firgita ka, ganin cewa shi wannan matashin gabaki ɗaya bai fi shekara 22 ba, amma ya yi wannan aika-aika, ya ɗaure har guda biyu gabaki ɗaya kuma jininsa ne. Allah Ubangiji ya raba mu da mummunan ƙaddara, domin irin wannan ƙaddarar masifa ce, ko da maƙiyinka ba za ka so ya faɗa irin wannan ƙaddarar ba. Kisan mahaifiya ai ba wasa ba, barantana har da kisan ‘'yar uwa duk dai a lokaci guda. Ya Allah, duk wanda ya ce amin a comment section na kan wannan bidiyon, Allah ka bashi zuri'a ta gari, ka kare shi daga irin tsintar kai a irin wannan ƙaddarar, domin wannan ƙaddarar sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku cikakken yadda abin ya faru.